Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa akramil mursalin nabiyina Muhammad alaihi afdalus salatu wa atammu taslim wa ala alihi wa ashabihi al-ghurrul mayamin wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana barka da saduwa ta cikin wannan wato shiri na tattaunawa akan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da aikin haji wa iyayenmu mata, ko abubuwan da suka taƙaici mata dangane da ibada ta aikin haji. Abu na farko da ya kamata a ce mun lura da shi ko kuma mun tattauna a kai shine aikin haji, kamar yadda muka sani, yana daga cikin rukunin musulunci guda biyar wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta shi wa al'umma. Sa'an nan waɗannan al'ummar, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta musu wannan abin ne a cikin littafinsa, haka kuma ya zo a cikin sunna ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, hadisi sananne, cewa ma'aiki alaihi salatu wasalam yana cewa an gina musulunci kan abubuwa guda biyar. A cikin waɗannan abubuwan ya ambaci aikin hajji. Sa'an nan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi cikin littafin sa, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila, cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta wa mutane yin aikin hajji ga wanda ya samu dama ko wanda ya samu ikon haka. So abin da ya kamata mu lura da shi shine abubuwa na aikin haji akwai wuraren da tilas abubuwan sun sha bamban dangane da yadda mace za ta yi abubuwanta na aikin haji da kuma sauran yadda sauran al'umma za su yi cikin mazaje, wanda wannan abun ba wasu abubuwa ne masu yawa ba. Wa in kan ya zo shi a hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi cikin hadisin Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram alaihi ridwanullahi da alaihi ridwanullahi ta'ala, yake cewa manzo Allah alaihi salatu wasallam yana cewa khudhu anni manasikakum, wato ku kwaikwayi aikin hajjin ku daga wurina. Malamai sun ce wannan umarnin na ma'aiki alaihi salatu wassalam ya haɗa maza da mata, kowa ya yi abin gwargwadon yadda ya ga ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi wannan aikin hajjin. Sai dai akwai abubuwan lura waɗanda a wasu wuraren Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko in ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya keɓance mata da wasu al'amura, wanda waɗannan abubuwan ya zama wajibi mu duba su saboda mata su kula da waɗannan babuka. Kamar misali, lokacin da ma'aiki alaihi salatu wasalam ya kama hanya zai taho aikin hajji na Hajjatul Wada, a abin nan wanda ya yi shi na ƙarshe a Madina, ma'aiki alaihi salatu ya taho, cikin tawagarsa akwai mataye, bal kusan da dama daga cikin sahabban ma'aiki alaihi salatu wasalam sun taho da matayensu. Su ciki akwai Asma bint Umais alaiha ridwanullahi ta'ala, matar Abubakar radiyallahu ta'ala an, wadda tun kafin tawaga ta motsa ko bayan motsawarta da kaɗan daga Dhulhulaifa sai ta haifi ɗa wanda shine Muhammad bin Abi Bakr alaihi ridwanullahi ta'ala. So ma'aiki alaihi salatu wassalam ya keɓance ta da wasu abubuwa na hukunce-hukunce. Sannan da aka zo kafin a fara aikin haji, Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala jinin al'ada ya zo mata, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya umarce ta da wasu al'amura. Sa'an nan wani bawan Allah ya tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam me mahajjaci zai sa. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yake ce da shi mahajjaci ba zai sanya kaza da kaza da kaza ba. So ciki dai akwai wanda suke da alaka da mata, wanda suke da alaka da matan nan akwai kada ta sanya safar hannu. So wannan zai sa yanzu mu tattauna rukunan aikin haji guda huɗu kamar yadda malamai suka kawo. Rukuni na farko shine yin ihrami tun daga miƙati. Sa'annan rukuni na biyu na aikin haji shine tsayuwar Arafa. Sa'annan na uku shine yin sa'ayi ko abin nan da Safa da Marwa, ko kafin Safa da Marwa akwai yin ɗawafi da kewaye ɗakin Allah na Ka'aba, sai kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. So waɗannan abubuwan guda huɗu tilas ne a same su kafin a ce aikin hajin mutum ya yi. Rasa ɗaya daga cikinsu yana daga cikin abubuwan da za su kawo cikas a aikin hajin mutum. So insha Allah za mu bi su a haɗuwa da za mu yi ta gaba, za mu bi kowanne mu ga me alaƙarsa da iyayenmu mata da kuma yadda za su fuskance shi su yi shi gwargwadon yadda shari'ar musulunci ta tanadar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu haɗuwa ta gaba, sai mu tattauna akan sauran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.